Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Ina muku maraba izuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata Bamisiriya a Cairo, kashi na 9. Ba zan manta ba, ina gaya muku cewa nan take ce na miƙa wa manaja waya. Na ba manaja, ina bashi sai na ji sun buge da hira har da dariya. Ashe abokinsa ne ma ya san shi. Suka gama magana ya miƙo min wayar tare da faɗin cewa to ai da tun farko na faɗa masa cewa na san Magdi, ai da shi kenan. Nan take sai ya danna wata madanna, jim kaɗan sai ga wani ma'aikaci ya shigo, sai ya ce masa maza je dubo masa wasu takardu na kundin Samra Khalid. Ya salam, ashe sunanta kenan. Sai a lokacin ma na san sunanta. Nan take na ji wani daɗi ya lulluɓe ni. Ba a yi dogon jimiri ba sai gashi ya dawo da takardun. Mai gidan ya karɓa ya dudduba, sai ya zaro mu wani hoto ya ce min ita ce wannan. Kai, ai ban san lokacin da na fara dariyar murna ba. Abin ya yi matuƙar bashi mamaki. Kawai sai ya tsaya na ta kallon ikon Allah. Sai daga baya ne sauri na ce eh eh, ita ce wannan. Sama da makonni 3 ana ta abu ɗaya, sai yau na sake ganin ta. Duk da cewar a hoto na ganta, na yi matuƙar farin ciki mara adadi. Ya ɗauko abin rubutu da takarda ya rubuta min cikakken adireshinta, ya miƙo min takardar. Na yi sauri na karɓa. Ni kaina ban san sa'ad da na sumbaci takardar nan ba. Na manna ta kusa da zuciyata a ƙirjina. Na ce alhamdulillah. Ban yi wata wata ba na kama hanya na fita. Na bar manaja baki sake yana ta kallo na. Adireshin nata ya nuna cewa tana wata unguwa ce a cikin Alƙahira, kuma sunan unguwar Imbaba. Amma ban taɓa zuwa wurin ba, kuma tazara kaɗan ce daga nan tashar Ramses ɗin. Na yi tunanin in kira abokina ya raka ni, kasancewar ya fi ni jimawa a garin, amma kuma sai na canza ra'ayina. Na tsara mai tasi, na bashi takardan adireshin, na tambaye shi ko ya gane wajen, ya ce min eh ya gane. Na shiga mota muka fara tafiya. Mun yi tafiya na ɗan wani lokaci sai gashi mun shigo wata unguwa. A gaskiya wannan unguwa na yi mamakin ganinta, saboda ko kaɗan ban zaci akwai unguwa irin wannan a Masar ba. Ga jama'a da tarin yawa sai ka ce unguwar Mil 9 a Kano. Muna ta tafiya har dai muka ƙaraso wurin wata kasuwa inda ake sayar da kayan sayarwa na yara da kuma a baya ta mata. Muka wuce kasuwar sai gashi mun ƙaraso unguwar da aka kwatanta a jikin takardar. A raina na ce tofa, gashi Allah ya kawo ni. Na baiwa direban tasi kuɗinsa ya juya ya tafi. Na tsaya cak ina ta tunani iri-iri a cikin raina. Ina ta tunanin abin da zai je ya dawo. Na ja dogon numfashi na ce Allah zai yi min jagora. Kawai na sa kai. Da yake Masar akwai tsari, kowane gida yana da lamba. Saboda haka ban sha wahalar samun gidan ba. Na isa ƙofar gidan gabana yana ta faɗuwa. Na ce lallai na cika babban ɗan rigima. Ina kai hannuna zan danna ƙararrawar ƙofar, sai kawai aka buɗe ƙofar gidan. Wa zan gani? Sai kawai gata ta fito ta sha kwalliya har naga kamar ba ita ba. Ga kuma kayan amarya a jikinta, sannan ta riƙo hannun wani. Sun fito tare daga cikin gidan suna ta wasa da dariya. Ta kalle ni, naga kamar ma bata san ni ba. Na matsa na ba su wuri. Daga bayansu kuma sai ga wasu mata su ma sun fito daga cikin gidan ana ta raha. Can sai ga masu kiɗa sun ƙaraso, aka fara kiɗa suka hau rawa. Kankace mai an taru a wajen ana ta tiƙa rawa. Haka na tsaya a wurin kamar wani gunki ina kallon abin mamaki. Zuciyata kamar za ta fashe. A ce duk wannan uban wahalar da na sha da kuma irin san da nake mata, ashe har ta mance da ni ta shiga sabuwar rayuwa, har gashi ma ana bikinta. Nan take na ji idanuna sun cika fal da ƙwalla, hawaye ya fara kwaranya. Na fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai na faɗi sumamme.
Ƙarshen fita na 9 kenan na dogon labarin soyayya ta da wata Bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode. Gode.